To shine Allah ta'ala ce wa aqimna salata. Ya ku matan annabi, ka ja ta ko? Ya ku matan annabi sallallahu alaihi wa sallama, bayan wannan abubuwan da muka umarce ku da ku na cewa kar ku yi ta irin ta jahiliya, ana tafiya ana bayyanar da kyawun jiki, kamar yadda yanzu gashi nan mafi yawa mace sai ta ga wai in bata yi kaya wanda ya mace ta ba, musamman 'yan mata, wai ita bata burge ba. Ina burgewa? Kin yi abin da shaidan zai zo ko aljannu su zo su hau kanki, sai an nemo malamai sun kama ruqiya. Duk inda zaka ga wani aljani ya hau mutum, ba akwai mutane ba, ga maza nan, me yasa aljanin ba su hawan maza? Suka yi dannan abin da me ake ce mace kanun matan, saboda su ke jawo su. Domin mace an ce almar'atu kulluha aura illa alwajha wal kaffain. Mace dukkaninta al'aura ne sai huska da tafinta. Nan tafinanta guda biyu da huskarta ba al'aura ba ne. Ba dole ba ne mace ta zo ta tarihe ma ta tarihe huskarta, ba wanda ya sanya ta. In ma kaga masu sa takunkumi, su suka dora ma kansu, amma Allah bai dora masu ba cewa ka zo bayan in kana da abin da zaka suturta al'aurarka, ka sanyo mayafi in shi kake da dama, ko in hijabi ka sanya ka lulluɓe, amma ba ce ka zo ka lulluɓe. Yau in kin lulluɓe huskarki haka, Allah kiyaye. Wannan takunkumi ba wanda ya dora masa shi. Ka zo ka lulluɓe huska rafa hakan ga abin da dan mi lima tuharrimuna ma ahallallah? Dan mi za ku haramta abin da Allah ya halatta? Allah ya halatta ma maza su kalli huskokin ku sanda za su aure ku, ko su kalli tafunan ku, domin kallon tafinki yana ba mai neman aurenki ya gane cewa ke a gidan nan naku kina jin daɗi ko dai taɓarya an taɓarya na shan arka ne. To kenan ko taɓarya na shan arka in ka kai ta gidanka sai ka huta da ita daga taɓarya, amma dai ka san me ka auro. To an halitta maka sanda za ka nemi auren mace ka kalli tafinta don ka gane ɗiya ce mai ni'ima, ɗiya ce wadda ba ta da wahala a gidansu, ba wadda taɓarya ba ce ta sha ma hannunta kai. An halitta ma kallon hannunta, kuma musulunci ya halitta ma ka kalli huskarta. To amma ka zo hira wajenta ta sanya takunkumi, sai ka aura kuma ka je ka iske ba irin wanda kake so ba ce. Kaga tun daga nan sai ƙiyayya ta faru. Saboda hakan ga bai kyau ba irin wannan, mutum har ya ga wanda bai yi wannan ba kamar ya saba ma Allah, ya saba ma musulunci. Wannan ba gaskiya ba ne. Tare da cewa cikin wannan takunkumin kuma su suna nan suna kallon mazan mutane. Kaga wannan ba gaskiya ba ne. To saboda haka Allah cewa ya kar a hita ana bayyanar da kwalliya, ana bayyanar da ƙira jiki irin yadda 'yan matanmu da ƙannanmu suke aikatawa yanzu, suna ganin cewa shine burgewa. Su kun ba san ba wannan abin da suke shine ke jawo aljannu suna haye masu kanu, sai an kirawo malamai masu riƙiya su yadda masu. Ai ta kashinki ya ce a shi ma son ta yake, daga Indiyan ne ya taho, ya hango ta ne, ko ya ji tana sa wani music ne mai daɗi, to wannan music ɗin ne ya jawo shi, ko kuma a'a ya ga tana sanya kaya ne masu mace jiki, ko kuma tana barin gashin kanta waje. Kai kawai ni burge ni ta shi yasa na taho tun daga Iraq nake na taho na shige cikinta kuma ba na hita. Shi ma son abu shi yake. Saboda mi? Saboda ta bayyanar da halittarta, ta bayyanar da al'aurarta. Shi kuma shaidan shine aljani na shaidan, inda ya ga an bayyanar da al'aura kusa yake tahowa ya ƙara matsuwa wajen matan nan. Kuna tunawa sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je a kogon Hira yana bauta, lokacin da mala'ika Jibril ya saukan ma annabi Muhammadu, ya zo mai ya ce ma annabi, "Ikra, yi karatu ya Muhammad." Sai annabi ya ce, "Ma ana bi qari'in, ni ban iya karatu ba." Jibril ya ce, "Ikra, yi karatu man." Annabi ya ce, "Ban iya karatu ba." Yama annabi wannan magana so uku, annabi na cewa bai iya karatu ba. Jibril ya kama annabi ya rungume ya maci annabi ƙwarai, sai da annabi zuwa ya ɗan hito saboda wannan matsar ta Jibrilu. Sannan ya